Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samedi ce, ranar samedi 25 ga wata na ainihin wato tara na musulunci, Ramadan, hijira 1447, ya yi daidai da 14 ga wata na uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kafin mu yi jan kunne da tunatarwa dangane da al'amarin da ya shafi ƙasarmu ta Nijar da addu'o'in da muke gabatarwa don kanmu da ƙasanmu da kishin da muke yi na wannan jagoranci mai albarka da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da mataimakinsa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, da mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da dukkan gouverneur-gouverneur, da dukkan préfet-préfet, da dukkan AD-AD, da dukkan conseil consultatif, da dukkan sarakan gargajiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya tsare mana ita. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna dab da ƙarshen watan Ramadana, kuma wannan ainihin nasiha wato ta ɗan makara za a cewa. Ta makara wannan nasiha bisa ga lokaci saboda yanayi dai na ayyuka. Ya dace a ce tun kafin a shiga cikin goman ƙarshe muka yi ma al'ummar musulmi, amma dai baya komi. Dare wanda ya kamata a samu Lailatul Qadar a cikinsa, daren Lailatul Qadar shine daren ƙaddarawa. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ciki ake rarrabe dukkan al'amurra, duk abin da ka roƙi Allah, Allah ya amsa, ya canza maka, ya rubuta, yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. To a wannan dare ne ake caccanzawa, ake rubutawa, ana ba mala'iku takardun aiki. Wani ɗau wani rana kaza zai samu kaza, wani ɗau wani zai yi asara, wani ɗau wani. To in kana nan cikin daren nan kana addu'a, kana roƙon Allah, sai a canza maka. Ana fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faltamisuha fil ashr al awakhir min Ramadana." Na umarce ku, ku al'ummata, in ji fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku nemi wannan dare a cikin kwanuka guda 10 na ƙarshe, fil witr, kuma a cikin witiri. In aka ce witiri shine duk abin da ya an ka raba sai ɗaɗe ya hau. Kaga uku ɗaɗe ya hau, biyar ɗaɗe ya hau, bakwai ɗaɗe ya hau, tara ɗaɗe ya hau. Ana fahimta? To shi na witiri. Kenan za a same ta dare 21, za a same ta dare 23, za a same ta dare 25, jiya kenan. Za a same ta daren 27, za a same ta daren 30 ba ɗaya. To wannan cikin wa'annan kwanuka ake samun daren Lailatul Qadar, ‘yan uwana musulmi. Wasu ma'abuta ilimi kuma su yi tsaye akan cewa ana tabbatar da ita na dare 27. Amma magana mafi rinjaye ba ta da dare guda cikin witirin nan. Tana iya ga shekara ta abku 21, wata shekara ta abku 23, wata shekara ta abku 25, haka kawai ana canzawa, kamar da mafi yawan rinjayen ma'abuta ilimi suka tahi a kai. Allah ka sa mu yi daidai da Lailatul Qadari, Allah karɓi ayyukan mu kyawawa, munana Allah Maɗaukakin Sarki ka yafe mana. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, daga alamomin wannan dare, in ka lura ka kwantar da hankalinka, za ka ga daren tun da tashin safiya ta tashi cikin haske da sanyi wanda babu zahi iri yadda ka sani. Rana za ta ɗago gau, amma kuma babu zahi gare ta. Sa'annan idan dare ya yi, za ka ji komi ya yi cik, komi ya yi shiru. Ana fahimta? Kukan karnuka, kukan jakkai, kukan kaza, kukan kaza, duka zaka ga komi yayi cik, baka jin koke-koke. Sa'annan in ka ɗaga kanka sama, ka dubi sama, zaka ga sama ta bayyana tarmamu kamar an yi mata kwalliya. Ana fahimta? To wannan yana tabbatar da cewa shine daren Lailatul Qadar. Dare ne wanda tun da safe Allah ya ke aiko mala'ika Jibril ya zo da tuta ya kafa ta bisa ga ɗakin Ka'aba. Sa'annan a watsar da mala'iku zuwa cikin duniya domin su zo su ga ayyukan da bayan Allah suke yi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Sai a tambaye mala'iku, Allah ya tambaye su duk da ya sani, ya ce mi kuka ga bayuna na yi? Su ce mun gane su suna tsaye suna ta roƙonka, suna ta kuka, suna roƙonka gafarta musu, kai musu rahama. Allah ce to ina shaida muku duk gaba ɗayan su na gafarta musu, na yanta su daga wutar jahannama. Allah ka gafarta mana, kai mana rahama, ka yanta mu daga wutar jahannama bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ƴan uwa musulmi masu albarka, wannan ƙasa ta mu ta Nijar ƙasa ce wadda maƙiya Allah, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa idanunsu a kanta. Musamman ma irin wannan lokaci da suka lura da cewa duniya ta rikice ta Gabas ta Tsakiya, abubuwan da ake da buƙata a dinga samu na wannan ɓangare yanzu can Iran ta hana mai da suke kwasowa, Iran ta tare hayya dukkan wasu abubuwan da ya kamata a yi, Iran ta ce babu wanda ya isa. To kuma shi na sa kaga hankalinsu yana so ya juyo a Afirka. Dama dai tun can farko jajirtaccen mazajen sozawan mu na suka yi tsaye-tsayen daka suka kore su. Ba yanda za a yi, Allah tilasta musu sai sun bar Nijar, sun ka bar Nijar. Daga baya na suka koma nadama, suna ganin yaya na an ka sun ka bar Nijar. Ta wace hayya? Kuma abu ne wanda waɗannan sozawa wallahi ko babu su duniya sun kafa tarihin da wata ƙasa bata kafa shi ba. Ƙasar Nijar da ake dubin ƙaramar ƙasa, shugabannin ƙasanta su yi tsaye su ci dukkan inda bature shi mai jakkuya sai ya bar ƙasarta. Wallahi tarihi ne wanda Nijar ta kafa wanda ba duk ƙasa ta duniya ta kafa wannan tarihi ba. Da haka kuka ga Nijar yanzu tana da daraja ga idanun mutanen duniya. Da haka kuke ganin shugabannin Nijar suke da daraja saboda irin yadda suka nuna jajircewa da mazantaka da kishin ƙasa da nuna su sun zo na don ceton talakawa. Me ya kamata mu yi? Shine mu kama ma wa'annan bayo Allah da addu'a dare da rana, a cikin sujuda, a cikin alƙunutu, a karatu alƙur'ani, dukkan aikin da ka yi na alkhairi, ka yi tawassuli da aikinka na alkhairi, ka roki Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya taimaki waɗannan jagorori namu masu albarka, Allah ya karfafe su, ya tsare mana su daga sharrin masu sharri. Wallahi wallahi akwai nasara. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya faɗa ko a bayanin da ya yi kwanan baya da Hausa da Turanci da Zabarmanci, ya ce mutane su yi haƙuri. Insha Allahu za a ji daɗi, kuma wallahi za a ji daɗi. Mu muna da wannan yaƙini saboda Nijar ta kan saiti, ta kan hayya wadda ɗan adam zai ci gishin kanshi, kuma 'yan ƙasa za su ji daɗi, 'ya'yanmu da jikokinmu da suka taso a baya za su ji daɗi, za su mori arzikin ƙasar Nijar, su kasance 'ya'ya 'yantattu kamar yadda kowane ɗan ɗa na kowace ƙasa ta duniya yake 'yantacce. Saboda haka wannan dole sai mun tashi tsaye mun kama musu da addu'a. Addu'an nan kan muna muke ma. Kuna gani yanda waɗannan bayan Allah suke tsaye tsayin daka akan ƙasarka. In har wani mutum wanda ba ƙasa teta ba ya yi tsaye tsayin daka, ya zama ƙashen bakin tukunya ga ƙasarka, ya ce shi sai ƙasarka, to yaya kai da kake ciki aka aihe ka, ma'aifarka a ciki, cibiyarka a ciki aka binne ta, yaya za ka ɗauka ƙasarka? In shi wanda ba ƙasa ta ce ba a ci bulutsuna ya taho, kai yaya za ka ɗauka kai da take ƙasarka ta ma'aifarka ce ta gado, wadda yau in babu ta babu inda za ka tafiya ka zamna? Babu. Saboda haka muke kira da babban murya, ku tashi tsaye ku ci gaba da addu'o'in nan da kuke yi, kar ku fasa. Ku ci gaba da addu'o'i na alkhairi, ku ci gaba da roƙa ma wannan ƙasa albarka, ku ci gaba da roƙa ma wa'annan shugabanni zaman lafiya da tsarewa ta Allah, domin duk wanda Allah ya tsare sa babu wanda ya isa ya cutar da shi a wannan rayuwa. Ku yi tsaye-tsayin daka game da ƙasarku, ku yi tsaye-tsayin daka, ku zama masu kishi. Wallahi in ta kai a hito na a buga, ku hito kuma ku buga. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Duk wanda ya buge ka in ka ji ciwo, wallahi in ka buge shi sai ya ji ciwo. Da haka ku zama maza, ku yi tsaye-tsayin daka. In mutum ya buge ka ka ji ciwo, to kai ma in ka buge shi ciwo za shi, dan ka san da haka nan, dan shi ma mutum na uwata ta aihe shi. Ba wata kala ta ba ta wani mutum an ka sabkar daga wani wuri, a shi ma mutum na. Da haka in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Da haka ku tashi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar. Ku ba da goyon baya ga dukkan inda kuka ga abun da ku yarda da shi ba, ku tashi tsaye ku yi bayani, ku nuna ma hukuma cewa abu kaza da kuka gani ba daidai na ba waje kaza. Hukuma ta zo ta sa ido. Da kun ga ƙyas, ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma.
Ta wannan hayya za a yi ƙoƙari a daƙile ɓannar da suke so su kawo muna a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah, mun baka amana ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar. Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Ya Allah, ga maƙiyanka na maƙiyan addinin musulunci, maƙiya shugabanninmu, idanunsu akan Nijar. Allahumma alaika bihim. Ya Allah, ga maƙiyanka na maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar da shugabanninmu. Allahumma alaika bihim. Ya Allah, ga maƙiyanka nan sun fuskanto ƙasar Nijar. Allah, mun gama ka da su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ɗaiɗaitar da su. Allah ka luguguytar da su. Allah ka ɓatar da su a bayan ƙasa. Allah ka sanya makircin su ya kasance a cikin maƙogarin nan su. Allah ka saba tunanin su. Allah ka saba shawarwarin su. Duk abin da suka kitsa, Allah ka baje shi. Duk abin da suka kulla, Allah ka tona musu asiri. Allah ka ɗaiɗaitar da su. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu akan maƙiya. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu akan maƙiya. Sozawan mu, jandarmomin mu, gardodin mu, polisan mu, eaux et forêts ɗin mu, douaniers ɗin mu da dukkan porteur kin da yake sai yawo tenue da ma waɗanda ba su sawo tenue porteur na, ya Allah ka taimake su. Allah ka karfafe su. Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Allah ka ci gaba da buwayar da su akan maƙiya. Duk inda suka tinkari maƙiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda maƙiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Duk inda aka luguguytar da makirci, aka ɓoye shi, aka kitsa, aka fuskanto ƙasar Nijar, Allah ka wargazar da shi. Allah ka tona musu asiri. Allah ka bayyana da shi ga jami'an tsaron mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare mana shi gaba gare sa, baya gare sa, dama gare sa, hagu gare sa, sama gare sa, ƙasa gare sa. Allah ka tsare mana shi daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.